الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك، والله عليم حكيم. والله غفور رحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك، والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم.
تحلة.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم، والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
يا سلام.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
تتوبا.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل.
Ikon Allah.
فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين.
Na'am.
والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات، مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات، عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Barakallahu fika, ahsanallahu ilaik. Ya nemi wani abu wurina ne shi Alaramma, Allah mai albarka. To, Allah ya biya mai buƙata. Bari in faɗi musu su maka addu'a ko? Aha. Ya ce mai, ya zo wurina jiya a wancan sati ranar Lahadi da muka kare karatu, ya ce mai addu'a, kuma ku yi addu'a. Kuma ku yi addu'a, in na yi addu'a ku ce amin.
Insha Allah.
Amma ku nasu. Kun gane? Ku nasu. Ku nasu fa. To, ka gani, shi yasa na ce ku nasu. Don ni da ku mun jima nan, mun san juna. Na san yanda kuke. Anna mujib su abul halin su. Assalamu alaikum. Na ce ku nasu. Ya ce mu mai addu'a. Ni ma yanda nake haka kuke. Yanda nake haka kuke. Amma to ku bar mu yi, mu ajiye yanda muke, mu mai addu'a, abin da yake so Allah ya bashi.
Amin.
Ya ce mu mai addu'a, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wata rana ya zama limamin haramin Makka. Allah ya sa. Amin. Wa ma zalika ala Allah
bi aziz.
Sai yasa nace ku nasu. Ko? Ya zan limamin haramin Makka, ai magana ya kare. Ko ba haka ba? Shi ni ma kawo ni yi tafsiri ko? Ko ba ka kawo ni? A haka. Ba abin da ke da girma wurin Allah.
Sosai.
Kuma mamakin da na yi cikin yanayin da ya gaya min, ya ce, "Malam, ina da magana ina son gaya maka." Sai na ce, "Gaya min." Sai ce, "Ina so in ja sallah daga haramin Makka." Sai na ce, "To, da ikon Allah sai ka ja sallah. Insha Allah. In ba taba yi ba ma kanka za a fara." Akwai wani limami a Abuja, na'ibin limami ne, makaryacin banza. Wai an appointing shi limamin haramin Makka daga Najeriya. Wallahi, yan bid'a ba su da kunya. Amma kan bata lokaci kansu ko. Innal hamdalillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Malati gyara mai daga tun bai ta kuwa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah. Shi kaɗai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka rayar da mu Ahlus sunna, ka kashe mu Ahlus sunna, mu tashi kiyama Ahlus sunna wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawan gaske ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, wata mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka. In dai ban kuskure ba, muna cikin watan Zulqa'da. Zulqa'da na da kwana daidai 16. Wannan lissafi kenan Ahlus sunnati wal jama'a, ƙarƙashin jagorancin Haji Umar Imam, Ubangiji Allah masa jagoranci. Bayan Allah, yana da kwana 16, hijiran manzon Allah na da shekara 1447 ko? Miladiya Annabi Isa 2026. Muna cikin watan Mai. Mai na da kwana daidai 3. Ga mu nan nan masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani a cikin sura mai girma, Suratul Nahl. Muna roƙon Allah cikakken ikhlasi. Sa'annan muna roƙon Ubangiji Allah tabbatuwa a bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah, ka nuna muna karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. Akwai wanda suka rasu cikin mu, Allah ka yi jin kansu. Mu da Baba ta muke tafsiri, yanzu muna bayanin ga mun bisa shi, mun komo muna cin gaba da tafsiri. To Allah ya yafe masa, Allah ya sa shi gidan aljanna. Mu ma in lokacin mu ya kai, mutuwan Baba tana gwada muna cewa mala'ika mutuwa ya shigo nan, kuma ana ba kowa warning kenan, musamman ma wanda suke zaune kusa da shi, layin da yake nan. Oh, za ka tashi ne? Na ce layin da Baba ta yake, Malam Isaka zai tashi. Ai shi aina ma takunu yudrikkumul maut. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu, zai kai zaman ka kawai. Shi ba ruwan shi da inda kake zaune. To Allah ka yi jin kan mutum ba mu mutu ba. Ya Allah ka sa mu mutu kan aqidan sunna. A bai Allah, babu shakka, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yafiya, muna roƙon Allah ya fidda mu cikin kunci. Wani bawan Allah ya kira ni jiya, yau ne, yau, ya ce, "Malam, ina cikin kunci," kuma talibi, amma ya ce, "Ina cikin kunci." Kaga kuncin har ya bari ya manta ma da ya zai yi, kuma yana nema a masa nasiha. Ya ce, "Ai, ni ban da wani abu da zan gaya maka, sai dai wa dhannuni idh dhahaba mughadiba wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin." Insha Allah ya ce me? Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. She na ce mai ba kai kadai ba ne, mu duka ne. Kaga ga don ana dariya, wani na dariya, she kaga abin da ke cikin cikinsa. Shi sa Allah ka fidda mu cikin kunci. Shi sa manzo Allah ya nuna muna addu'a na musamman lokacin da muke cikin damuwa. Ka tayi ma tun damuwan bai zo ba. Yana daga ciki, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn. Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika, nasiyati biyadik, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qada'uk. أسألك اللهم بكل اسم هو لك، بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري. Wa'innan addu'o'in kenan da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Manzo Allah ce babu wanda zai samu kansa cikin damuwa da bacin rai da kunci har ya tuna da addu'an Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Manzo Allah ce in dai kai wanga addu'an, kana gama shi, Allah ya kuranye maka duk damuwanka. Kuma ba zai fidda maka damuwan ba fa. In ka ji Allah zai fidda abu, zai maye da alkhairi ne. Eh, haka Allah yake. In ya maka gafara, yafiya, yafiya, aljanna. In ya fidda maka damuwa, zai kawo maka inna ma'al usri yusra. Shi yasa ku ta wannan addu'an nan, musamman zamanin ga waɗansu Allah ya ɗauke su ejentoti ne na bata da mutane rai. Mun gane, ejentoti ne na bata da mutane. Wato rabin mutanen zango ba su jin daɗi, she ku kuna cikin damuwa. To ba ku da maganin da za ku yi da su she azkarus sabah wal masa. Shi yasa karatun littafin da Malam Abdul Latif ke yi, Al-Yawmun Nabawi, wato manzo Allah ya tashi tun da safe har da yamma, yanda yake tafiyar da rana, kun sanna wannan addu'o'in suna da muhimmanci. Domin na son ku gane, ba wanda ke huskantar ƙalubale ko ya huskanci ƙalubale a rayuwa tun haihuwa har mutuwa kamar manzo Allah. Shi yasa manzo Allah addu'o'in da yake yin nan, ire-iren su Abu Jahal, Umayya suna nan. Karshe addu'o'in nan da manzo Allah ya yi su, Abu Jahal ramin rijiya ya kare ciki. Ramin rijiya, cikin ramin rijiya aka je aka zafa shi. Ga Abu Jahal, ga Umayya, duk manyan 'yan iskan Makka, saboda addu'an manzon Allah, Ubangiji Allah ya karɓa cikin ramin rijiya. Har manzon Allah ya ce musu, ban gaya muku ba? Umar na cewa, ya Rasulullah, sun mutu, ba su ji. Ya ce, wallahi sun fi ka ji. Shi yasa ina roƙonku don Allah, bacin ran shi yana nan, damuwan shi yana nan, wani nashi talauci, wani nashi kuma soyayya, wani nashi wani kwangila ya kaji ya kana kallo wani baya ce. Kowa da abin da ke damun shi ko? Wata wani ta sa shi gaba, wani kuma wata kuma wani ya sa ta gaba, wani kuma sun sa juna gaba.
Sise.
Wani yana zaune yana neman minha ya je jami'a, wani na neman ya shiga university, wani ya shiga yana neman ya pass, wani na neman green card, wani na neman visa zuwa kasan Turai ya samu aiki ya koma ya rufa ma gida asiri. To du'a'u zunnun, mun gane ko? Kuma ranka ya bata, in ranka ya bata, kana cikin bacin rai, in ka ji bacin rai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban addu'a ne. Allah ce alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah ce me? Ulaika, masu wannan addu'an nan, alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kana addu'an nan, shi Ubangiji Allah ya sauko maka salawat, albarkatu, Allah ya sauko maka da yafiya da ni'imomi da gafara, duk abin haka za ta maka, salawatu min rabbihim. Insha Allah ce me? Wa rahma. Ba addu'an da Allah ya nuna sakayyansa kamar wannan. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakayyan shine ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Shi sa dan Allah ka ku yadda kalubalen duniya ya rikitar da ku. Manzo Allah ya nuna mana mafita, Allah ka fidda mu ciki. Suratul Nahl. Mu yi karatu sannu a hankali har muka kai inda Ubangiji Allah ya muna bayani, إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Mun tsaya nan har muka shiga ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Akbar.
Wato sanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gama bayanin Annabi Ibrahim, mun gama wannan bayanan, ni da ku duka mun ji iya gwargwado daidai misali. Sannan Allah ya kuma yayi raddi ga waɗanda suke danganta kansu ga Annabi Ibrahim, su ne wa? Yahudu da Nasara. Sun yi miyagun ayyuka daban-daban, mugaye ne. Amma shi Allah ya zabi abu guda cikin miyagun ayyukan sunan ya shi ba da manzo Allah misali da shi, ya ce innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi. Ju'ila sabt, imma ya zama ju'ila ta'zim sabt, ko kuma ju'ila wabal, azaba da musiba da abin da aka yi na mutane ashabu sabt. Ai mun fassara bin duka baki ɗaya. Innama in kaga ana bayanin girmama ranar Asabar, Allah ya ce ba ni na sa su, su suka sa kansu. In kuma ana bayanin azaban da aka yi cikin ranar Asabar ne na wa'anda yake Allah ya ce wa'annan mutanen na ashabu sabt ko idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim, abin da muka musu. To in ma wannan ne, to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan taurin kansu ya ja musu wannan, taurin kansu ya ja musu wannan. Amma ba a taba miyagun mutane kamar wa'annan Yahudawa. Tunda Allah ya yi duniya, in kana neman mugaye, kana son ka ta set example da mugaye, she Yahudawa. Sai sa in aka samu wanda ya mara da Bayahude baya, mugu ne. Kamar 'yan Shi'a, su suka fara mara da Yahudawa baya, sai sa mugaye ne. Duk abin da kaga yana faɗuwa kan su suka jawo ma kansu. Duwai tsuntsun da ya kira ruwa shi ke karewa. Shi ke faruwa daga Iranin nan, su suka kawo su so zauna wurin, da suka kosa suka ce to za mu hadiye ku. Kisa Allah ya kare mu baki ɗaya. To kaga daga nan abin da sa na koma baya kaɗan, don ina son mu samu munasaba. Dama na ba ku, na muku alkawari, ko kuma na gaya muku cewa bai yiwa ayan Qur'ani a fassara wata a gama, na gaba ba ta da alaka da wanda da ta wuce. A bai yiwa, bai yiwa, sai dai kai ne baka gane ba. Amma masu sani, wanda Allah ya sanar da su, su ne sun sani. Karatun nana dole akwai alaka, dole akwai wannan alaka. To da Allah ya ce innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Aka kawo misali wa'annan miyagun mutane. Insha Allah ce da manzo Allah, amma ni zan gaya maka manzo Allah, ud'u ila sabili rabbika, ud'u ila sabili rabbika. To menene munasaban innama ju'ila sabtu da ud'u ila sabili rabbika? Lazim mu samu munasaba ko dai. Kuma yanzu ma masallacin ga kowa ya zama malamin tafsiri. Shi yasa ya kamata ku ku taimake ni wurin munasaba. Ko dai ba za ku iya? Kun iya, kun iya. Ga Qur'ani, wanda ya faɗi min munasaba ya dace na bashi guda. Wannan Saudiya ka kawo fresh, ba na rabawa ba ne, na wanda suka ci jarrabawa ne. Malam Umar, ja mu je, mun kare muna bayanin munasaba. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Na'am.
وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
بارك الله فيك، أحسن الله إليك. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
Inda muka saya shine munasaban ita wanga ayan da za mu fassara ta da ita wanda yake ta wuce, innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fi. Ai bayanin Yahudawa da miyagun aikinsu da tantiransu. Kuma in ka duba cikin wannan ayoyin nan, in ka duba cikin ita wannan ayan innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fi, wato duk anzari da za a ba su an ba su, yanda za musu da'awa duka an musu da'awa. Sa'annan kuma suka nemi a ba su Asabar ya zama ranar hutu, Allah ce na ba ku. Da Allah in ana son a shawo hankalin mutane wurin da'awa, ko ba ka ba, shi ana cikin musu da'awa suka ce to mun ji, amma mun ji an ce akwai rana kaza, akwai rana kaza, Akwai rana kaza za a yi hutu ciki, ga Juma'a ga kaza, amma mu Allah mun yi nazari mun ga Asabar shi ya fi. Shi Allah ce to na ba ku Asabar. Don Allah zan tambaye ku, ku zo neman abu, shi Allah ya ba ku don kuma yi biyayya ciki. Uslubu ne na da'awa ko ba uslubu ba ne? Ba sunan wato Allah ce na ba ku abin da nake so ciki duka ne ku min biyayya. Don Allah ya kai akwai abin da kuma suna da hanzari, suna da wani daman saba ma Allah, kuma suna da daman saba ma Allah, amma sun saba ko ba saba ba? Sannan kuma aka musu wa'azi, da aka musu wa'azi, kan a musu wa'azin sun san Allah ko ba su san Allah ba, sun ji ko ba su ji ba? Wato duk abin da Allah zai musu ya musu, duk abin da malumman su kuma da su musu ta hanyar da malumman su da su musu wa'azi, malumman kuma su musu wa'azi, sun shirya ko ba su shirya ba? Karshe me ya faru? An mai da su birori, aka mai da su aladu. Bari mu ba ku wani misalin da bai zo nan ba, wanda yake wani yana cikin Suratul Baqara. Dai daga cikinsu ya kashe wani, wato yaya da kani ne. She shi yayan ya mutu ya bar da namiji, kanin yana da arziki da ƴa mace. She shi dan yayan ya nemi ya auri cousin shi mace, baban ya kiya. Da mahaifin ya kiya, sai yaro ya kashe baban, ya kashe ɗan wan baban shi, ya jefa shi mararaba kan titi. Amma da zai jefa shi mararaba, dama su Yahudu unguwa unguwa ne, she kai shi wani unguwan ya je jefa shi wurin cikin dare. Asuban fari gari na wayewa, she ya fito yana kuwa. Aka tambaye shi lafiya, ya ce babana, babana. Ina babanka? Ya ce ban gan shi ba, a taimake ni neman babana. Kuma ya san inda baban yake. Malam, ana ta nema, ana ta nema, suka ce ina wani, ina wani. Aka taru ka'in da na'in da malumman da dattawan da manya da yara duka suka bi shi, aka je neman da baban shi. Ana cikin neman mahaifin shi, aka gan shi dab da kofan waɗannan kabila. Suguni ya yi kama da kashi. In na ce suguni ya yi kama da kashi, bi ma'ana in an gan shi unguwanku, ku kuka kashe shi. Su ma suka ce ba mu ba ne. Yaron ya ce su ne. Su ma suka ce ba su ba ne. Jama'an gari kowa ana su ne, in ba ku ba ne, ya aka yi, me yasa ga me gawan ke yi kofanku? Kasan duk mai investigation su ne prime suspect. Gaddama yayi yawa, mu ba mu ba ne. Yaron ce su ne. To ya dace wannan zamanin Annabi Musa na raye. Shaka ce to a je wurin Annabi Musa, a je a tambayi Annabi Musa wa ya kashe wannan bawan Allah, domin yana magana da Allah. Shi yasa ya je wurin Allah ya tambayi Allah wa ya kashe wannan bawan Allah, don in ba gane ba zai zama yaki. Sai Annabi Musa ya ce ba matsala, ya je wurin Allah ya yi magana da Allah. Sai Ubangiji Allah ya ce da Annabi Musa, je ka gaya musu, ni Ubangiji Allah na ce, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Da Annabi Musa ya je gana da Allah, sai ya zo ya ce to Allah ya ce in gaya muku saniya za ku yanka. Suka ce Musa, ana neman wanda ya kashe wani, ba mu son wasa. Atattakhidhuna huzwa? Yanzu mu za ka mai da abin wasa? Allah na muku umarni, ku ce Allah na mai da ku abin wasa. Bayin Allah suka ta karambani, suka ta karambani cikin wannan ayoyin. Ku koma ku je karanta Suratul Baqara, ina ji mu tafsirin shi ya wuce. Har aka zo aka ce to ba damuwa, innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Har aka je aka samu wannan saniya, ana gama yanka saniya, aka fede saniya aka kare. Sai suka ce ma Annabi Musa, to mun yanka mun fede, ya za a yi? Sai Allah ya ce faqulna dribuhu bi ba'dihha. A fidda wani ɓangare daga cikin naman wannan dabban ko kashi, a taba gawan da shi. Malam, shi aka fidda wannan abin, kana ji suna kallo dukkansu. Da aka buga gawan da shi, shi gawan ya tashi. Faqulna dribuhu bi ba'dihha. Shi gawan ya tashi. Shi yasa Allah ya ce kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Shi gawan ya tashi.
Suka ce wai wai, ashe saniyan nan. Don Allah, in da a ja hankalin mutum don ya gane wane ne Allah, wanga hanyar ba ta isa ba, wanga hanyar bai isa ba. Wato Allah na yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayanai na usul. Bayan wanga bayani da na yi da ke cikin Suratul Bakara, in kuka je kun ga Imam Tabari, Imam Al-Baghawi, Ibn Kathir, kowa ya sarrada, kun ga turukun nan daban-daban daban-daban daban wanda ke malama sun kawo, domin sababin saukan aya ya fi taimakon ka wurin fahimtar aya. Don Allah, wanga hanya ce da ya kamata, akwai usulubin da ya kai irin wanga usulubin. To kaga she Ubangiji Allah subhanahu wataala bayan wanga, shi Allah ce da Annabi Muhammad, in dai usulubi ne, musu Ubangiji Allah ba wanda ba mu yi ba, amma abin da muke nema gare ka ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka gane shine Malam Musa.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
Kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka. Har yanzu kiran ina son kai, kuma ni Allah zan baka uslubin. Uslubin farko na Malam Musa.
بالحكمة.
Bil hikma, ay bi ma'ana bil qawl al muhkam as sahih al muwaddah lil haqq al muzil lil batil al waqi' fi an nafs ajmal mawqi'in. Bil hikma, malama suka ce bil hikma, mu yi bayanin bil hikma. Sai nan malam ya ce, shi malam bai kawo da malam zai bayani bil hikma, shi ya ce bil qawli al muhkam. In an ce al qawli al muhkam, kai kira ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka, ba hanyanka ba, ba hanyar wani ba, hanyar Allah. Saboda zaka kira bayin Allah, bai yiwa a kira bayin Allah zuwa ga kowa sai Allah. Amma Allah ya san mu, ya san yadda muke. Wanda ya halice ka ya fi saninka da kowa. Sha Allah ya ce da manzo Allah bil hikma. Maluma suka ce al hikma nan al qawl al muhkam as-sahih al muwaddah lil haqq, ko kuma al muwaddih lil haqq. Sai maluma suka ce al hikma nan ga shine al qawl al muhkam. In an ce al qawl al muhkam, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da maganganu masu ƙarfi, sannan kuma ingatattu, wanda yake suna bayyana gaskiya. Da an sake maganan, subhanallah, ka yi dawa da kalmomin da kana ajiye su za fahimci gaskiya, kana ajiye su za su rusa karya, sa'an nan su sauka cikin zuciya mafi kyawun sauka. Wanga shine hikima. Shi yasa tambaya nan ga shine, in an ce ka zabi kalmomi, maganganu wanda yake masu ƙarfi, masu kyau, masu buge, masu ruguza karya, suna tabbatar da gaskiya, maganan da in an yi ya fi sauka cikin zuciya da kowace magana. Don Allah, an ce ka siffata wani magana kenan?
Al-Qur'an.
Magana Allah, Al-Qur'an. Shi yasa al-hikma nan ne shine me? Al-Qur'an. Domin ba maganan da ke sauka, ba magana mai ƙarfi duniya gaba da akwai magana mai ƙarfi da ya kai magana Allah? Akwai maganan da ke bayyana gaskiya ya kai maganan Allah? Akwai maganan da ke rusa karya ya kai maganan Allah? Akwai maganan da ke sauka cikin zuciya mafi kyawun sauka da ya kai maganan Allah? Shi yasa maluma suka ce bil hikma bi ma'anar Qur'an, wa man ahsanu min Allah qila. Shi yasa kana son ka zama wanda yake magananka bai tabuwa, ba a ɗaukan magananka a ce maka few minutes later, ko ba ka faɗi ba? Ba haka nan ko ya ke faɗi, ko ban faɗi da kyau? Ai few minutes later ke sha ce yau ka ce kaza, gobe kuma ka ce kaza, ko? Eh, shi mutum shi ya ce kaza, shi a wayo kuma a wayi gari kuma ya ce kaza, sha ce few minutes later ya ce baki, few minutes later ya kuma ce me, ba baki ba ne, fari ne. In baka so a yi wasa da magananka, saya ma Qur'ani, domin Qur'ani na da consistency. Bai yiwa Qur'ani yayi magana kuma ya zo ya buge kanshi. Kisa wanda ke siya ma Qur'ani da hujjoji yana da wahala mai few minutes later. Amma irin maluma masu wayon nan, yau in ya kawo gaba, in ya kawo wani abu daban, jibi she ya manta ya kawo sabo. She kaga she zama abin wasa cikin da'awa. Kisan kana son ka zama wanda yake za a girmama ka, da'awanka ya tafi yayi daidai, ka samu consistency. Ko Shekara 10 ne, magana guda ne, saya ma Qur'ani. Qur'ani bai me? Bai sakewa. Saya ma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan magana mai ƙarfi wanda bai buguwa shine Alqur'ani. Kun taba ganin wani ya ima Qur'ani? Bai yi. Maganan da akwai hikima ciki shine Alkur'ani. Maganan da ke bayyana gaskiya mafi bayani, wallahi in ka kai kan Qur'ani babu shi. Maganan da ke rusa karya babu wanda ya kai Qur'ani. Maganan da ya fi sauka cikin zuciya kuma ba wanda ya kai Qur'ani. Shi yasa da aka ce alqaulul muhkaman nan, as-sahihin nan, maluma suka ce shine Alqur'ani. To bil hikman nan ya kamata ka gane Qur'ani sannan ka yi bayani da shi. Domin in baka fahimci Qur'ani ba, in baka fahimci Qur'ani ba, ya kai bawan Allah, kusakurai zaka ta yi. Ka yi wa'azi, ka yi da'awa, amma fa shirme zaka ta yi. Shi yasa dole ka zauna, ka zauna wurin maluma, ka karanta, a karantar da kai, ka fahimci, ka yi nazari, ka kare, kuma ka tambaye maluma me ake nufi da wannan abu. Wanda ke cewa wai a bar maluma karanta littafi zai bata ne, domin littafi na suwa suka rubuta shi? Maluma. Amma baka saya ma Qur'ani ba, kai dan shirme ne, kullum an kama ganin ka kenan. Kaga wani shekaru da ya wuce, ko shekara 1 kenan zuwa shekara 2, bai kai ba sosai. Muna nan, shi Dr. Idris ya zo ya yi bayani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato Ubangiji Allah kadai ake bauta, ko ba neman taimakon kowa sai wa? Sai Annabi Muhammad. Ba neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce in ban da Allah ba neman taimakon kowa. She kira mai girma cikin mutanen duniya shine manzo Allah, ya ce ko shi ba neman taimakonsa. Ba neman taimakon wani, ba neman taimakon wani, ba neman taimakon wani, ba neman taimakon wani. She 'yan Tijaniya, she suka fito suka ce karya ne, kuskure ne magana. Har wani ya ce ma, kun ga ko manzo Allah nan, ko manzo Allah nan, wallahi wannan ko manzo Allah nan bai da bambanci da kafirci. Akwai aya da ya magana ya ja aya, da ya magana ya ja hadisi. Kaga da kwakwalwan shi yayi, sha ka samu ɗan gari wawaye suna bi. Abinda zai ba ku mamaki bayan Allah, ina jin ni da ku duka mun san magana ga, hatta wayansu Ahlus Sunna sun bi bayan magana, suka ce dokta bai sa hikima ba. Dokta kuma ya kiya, ya saya kai, yanzu ya mutu kan maganan ya mutu. Kaga da yake maganan nan da suka yi ba aya, ba hadisi, maganan shirme ne. She su kuma no cikin sunnan gudansu kuma ya zo, shi ma ya hau kan mimbar ya ce innal hamdalillah. Da ya kutuba ya kare ya ce banda Allah ba a bautan kowa, ko manzon Allah. Gaskiya ta yi ta bayyana. Wallahi kaga da Dr. Idris ya ce ko manzon Allah ba neman taimakon shi cikin abin da ake neman taimakon Allah, shi Allah kadin nan gaskiya ne. Malamin nan kuma da ya ce ba bautan kowa ko manzon Allah nan, shi ma maganan gaskiya ne. Amma da yake jiya, shekaran jiya sun yi karya, shi Allah ya bari gaskiyan ya fito bakinsu. Shi yasa yanzu na muku bayanin ga da yake da da su kalubalanci Dr. Idris, inda su kalubalance shi da Qur'ani da hadisi ne, da ba sa matsala ba. Da ba sa matsala ba. Amma da yake ba su kalubalance shi da Qur'ani da hadisi ba, kaga an samu matsala ko ba samu matsala ba? An ji kunya ko ba ji kunya ba? Yanzu haka wallahi sun ji kunya, amma da yake ba su da kunya, yanzu haka suna daki suna fama, jibi ko gobe kun ji na gaya muku. Sun fito, wanda ya ce Salatul Fati na da Qur'ani sau 6,000, ba abin da bai yi. Jibi sun fito, kun ji bayani. Sun zo su yi karya kuma kanwa. Duma in ka siya ma Qur'ani baka jin kunya. Da an tambaye ka Allah ya ce, da an tambaye ka manzo Allah ya ce, kai da kunya, kai da kunya, she ganin daman Allah. Amma kana yawan sa karambaninka cikin dawa, kana yawan sa ganin damanka, a ce Allah ya ce, kana wani malumma kuma, wallahi, wallahi, shi sa zagon babban malami, babban malami yayi magana shekaran jiya, a wayi gari ko ka ji wani magana daban. Wallahi da an turo maka ma she malamin ga girma amma ga kunya, ga girma, ga matsayi amma girma ya faɗi. Shi yasa ku ajiye maganganunku gefe, ku tuma amfani da maganganun Allah da manzon Allah, shi dai bar maganganunku su yi kyau. Shi yasa maluma suka ce bil hikman nan bi ma'ana udu ila sabili rabbika bil hikma. Sai Imam Tabari ya ce ai huwa ma anzalahu Allahu ala Rasulihi, shine abin da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saukar zuwa ga manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce min alwahyi, wa'ayi na wato Alkur'ani, sannan kuma wa'ayi na hadithan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi maluma kuma suka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma na, bi ma'ana bil hikma. Sai suka ce maratibin nan ga Allah na bayanin maratibin da'awa ne, maratib na me? Na da'awa. Bi ma'ana da'awa yana farawa daga wani wuri ya sauka wani wuri. Bi ma'ana akwai waɗanda za musu da'awa da hikima, akwai wanda za musu da'awa da al-mau'izatul hasana, akwai wanda za musu kuma wajadilhum billati hiya ahsan. Fudu Allah ya ambaci ko uku? Uku. Ni na ce huɗu ne. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, sannan na biyu wal mau'izatil hasana, sannan na uku bil hikma. Bi ma'ana akwai wanda za fara da su da hikima. In mutum gashi nan ya zo ya zauna ga wayo ga basira, shi ya zauna cikin nasuwa yana so ya gane menene addinin da ke tafiya, to ya kamata duk hikiman da Allah ya baka kai magana da shi, duk hikiman da Allah ya baka. Domin irin sunan maluma suka ce wanda da ya zo ya ce to malam, ko kuma wanda za su kirawo ka, malam don Allah garinmu unguwanmu akwai matsaloli, muna so a muna wa'azi ayi kaza. Maluma suka ce wanga bil hikma ga lil uqala, masu hankali kenan. Shi yasa wa'annan ka je wurin sunna, duk dabarun da zaka yi, duk dabarun da zaka yi, wannan sun ɗauki zuciyarsu da hankulansu su yi me? Sun bayar. Shi yasa tunda sun kawo hankulan sunan, to ya kamata musu me? Bil hikma. Sannan na biyu akwai waɗanda su yan gama gari ne, su ba wani masu sanin addini haka ba ne, su suna neman sanin gaskiya amma jahilai ne. Son sunan da ka zo kana ta jan wani manya-manyan maganganu, kana jan wani ma kala fulan kala bai ganewa. Shi yasa shi ne wal mau'izatul hasana ake yi. Mau'izatul hasana shine me? Zaka ta nemo wa'azuzzuka na cikin Alqur'ani. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Shi kaga irin wal mau'izatul hasana, wa'azi kyakkyawa, shi a ɗauko kissan Annabi Yusuf. Akwai wanda duba wa'azin ga da ake ta yi, karatuttukan ga da ake yi, kaga ba hankalin shi kai, da an ce yau za a yi bayanin Annabi Yusuf, masha Allah, to su ne wal mau'izatul hasana. Shi a kawo hikayat na Qur'ani, qasas na Qur'ani, ana nan shi a kawo na Ashabul Fil, ana nan shekaran jiya kun ga mun yi Ashabul Fil ko? Shi ana nan shi a kawo kaza, wani shi ya ce wallahi malam kissosin nan. To akwai wanda kissosin nan shi ke bar hankalin su na zuwa ga Allah. To sunna wal mau'izatul hasana. Allah ya ce subhanahu wataala in za ka yi wa'annan wa'azi, to ka musu da kyakkyawan wa'azi. Maluma suka ce menene kyakkyawan wa'azi? Kyakkyawan wa'azi shine hikayat, hikayat da at-targhib wat-tarhib da wazuzzuka daga cikin Qur'ani. Shi ya kamata ya ta zama hutubanka, shi ya kamata ya ta zama maudu'in me? Maudu'in wa'azinka. Ina Annabi Yusuf, ana nan sha zuwa ce to shekaran jiya mun gama na Annabi Yusuf, yau za mu yi bayanin Annabi Hudu. Masha Allah, masha, wani shi ya fi son stories. To amma stories nan story masu me? Masu kyau, ya zama ko wa'azi ne, wal mau'iza al-hasana. To ana nan kuma sha zuwa ce to yau labarin mutuwa ne. Labarin mutuwa, abin da Fulani bai so. Shi a kawo yau labarin mutuwa ne. Shi ka ji a kawo in qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. A kawo labarin mutuwan wani, a kawo labarin mutuwa kaza, a kawo labarin mutuwan Annabi Sulaiman. Mun gane karatun ko? Shi ma a soratar. Sannan ana nan wata rana ce yau maudu'in mu waliman khafa maqama rabbih jannatan. Ko kaji, ko kaji, wal mau'izatul hasana. Shi ka ji hurul ini kaza, in an shiga aljanna kaza, shi ka ga hankali mutum na kwanciya, wal mau'iza. Ana nan wata ranar malam sha ce yau maudu'in mu ghazwatu Badar. Ghazwatu Badar. Kaga wata tana gida bata san alif ba, bata san bawo ba, mata na wayyo wayyo Sayyiduna Hamza, wayyo Musa. Kowa da yanda ake da shi, amma irin wayanda suke gidan nan, sai ka zo kana cewa yaqulu Imam Tabari qala, dan Allah kuma je ga.
Kaga wannan su, wannan ba su gane wanga. Ba su me? Ba su gane wani haka da ka fara, aha, tafsir min tafasir, Imam Tabari ya ce, Imam al-Baghawi, ai Allah, ai Allah. Amma da na kai inda an ce wa'insu an ce ka su kama kifi suka kama, to. To ire-ire wannan mutanen na wal mau'iza alhasana, ana nan shaka wani labari. Amma labarin nan cikin Alkur'ani, a kawo labarin Annabi Yunus. Annabi Yunus ya kirayi 'yan al'ummansa cikin musu dawa suka kiya, ya Allah ya ce azaba na zuwa. Cikin zuwan azaban, tun azaban bai zo ba, Annabi Yunus ya fita, ya hau jirgi. Ana nan jirgin malam she ga ruwa gaggagaggaga, aka cire Annabi Yusuf ya fidda riga, ya tuma ya fada cikin gulbi. Yana fadawa cikin gulbi, she kifi, babban kifi ya hadiye shi. Ya hadiye shi, ce eh, ya hadiye shi. To akwai waɗanda yanzu aka cikin tafiyar mu wanga ke gurge su. To su ma babar su ba, su ne wal mau'izatul hasana. Shi yasa malum masu bayani suka ce wal mau'izatul hasana wannan kenan. To mau'izatul hasana nan an fi son zaka kawo irin wannan labaran nan, irin wannan kasasin nan ya zama labarai ne na me? Na Alqur'ani. Labarai ne na me? Na Alqur'ani. Wa man asdaqu min Allah qila. Domin ba wanda zai ba, Allah da kansa ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Shi za ka yi bayanin yanda ake rayarwa in aka mutu, yanda Allah zai rayar da mutane ranar tashi alkiyama. Kaga akwai wani inda aka taka aqwalul ulama sun ce kaza, sun ce kaza, bai ganewa. Shi ka je masa gaba ɗaya cikin Suratul Baqara, wanda yake Annabi Ibrahim ya ce ma Allah subhanahu wataala, wa idh qala Ibrahim ko rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya. She ka kawo labarin an kawo tsuntsaye guda huɗu, aka yanka su, aka fidda wuyayukansu, aka fede su, aka fidda gashin, aka yayyanka nama, aka hada, aka raba naman, aka kuma kira su suka komo kuma suka hadu. To wani shi kaga cikin shi yayi la'asar. Ya ce lalle ka yadda da Allah, ce kai yau dai na yadda da Allah. Wal mau'iza alhasana. Amma kaka zo wal mau'izatul hasana, aha, wallahi Shehu Ibrahim na cikin plane, yana cikin plane, she petro ya kare. Da petro ya kare, she ana ta gudu, ana ta gudu, ana ta gudu, aka tambaya lafiya, she aka ce mai petro ya kare, she haka ya haka ya haka, she plane ya kai su gida. Wani labari na ma na me? Na kariya. Wai kuma ana wazi kenan. To wannan shine malama ke cewa in ana bayanin wal mau'izatil hasana, a kira mutane zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wataala bil hikma wal mau'iza al hasana. Na'am, Malam Musa.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Wanga ita ce martaba nawa? Na uku kenan ko. Wajadilhum billati hiya ahsan. To wa za yi mujadala? Wajadilhum, kai muhawara da su. Wajadilhum, kaman tafsirin mu ko kuma yaren mu na kasan Ghana, kai gaddama da su, kai jayayya da su, billati hiya ahsan. Amma da wanda yake kyakkyawan gaddama, kyakkyawan muqabala, kyakkyawan jayayya, kyakkyawan muhawara. To Allahu akbar. Wa za yi muqabala da shi? Maluma suka ce wanda ya san gaskiya amma mara mutunci, ya san gaskiya yaki gaskiya, yana batar da mutane. To shin nan in ta kama ai jayayya da shi. Amma jayayyan nan billati hiya ahsan, billati hiya ahsan. Maluma suka ce billati hiya ahsan nan ya kasance jayayyan nan, muqabalan nan ba za ka yi ba ne don ka nuna da mutanen duniya ka fi kowa ilimi, don ka nuna da mutanen duniya hujjojinka, ai kaza ne, ai kaza ne, ai za mu je mu yi muqabala don a yaba ne. Har wani ma na lissafa irin muqabalan da yayi. Wannan duka ba billati hiya ahsan ba ne. Wajadilhum billati hiya ahsan shine za ka yi muqabalan a kare addinin Allah ya rinjayi.
Allahu akbar.
Wajadilhum billati hiya ahsan shine wato maluma suka ce ka kawo hujjoji, ka kafa mai hujjoji, hujjojin da kana sauke su bakin shi zai mutu. To wa ake wanga da su? Su ne maluma suka ce malumma. Malumma.
Ko jagorori irin suwa? Ire-iren su Fir'auna. Ire-iren suwa? Fir'auna. Ire-iren su Namrudu. Ire-iren waɗanda Annabi Ibrahim ya yi mai. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. To gashi nan, kaga da zai muhawaran sai Allah ce falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaba. Sai zai mujadala. Ha qala hadha rabbi. Falamma afal qala la uhibbu al-afilin.
Allahu Akbar.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال يا قوم قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. Sannan kuma فلما رأى الشمس بازغة، فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Wato yayi haka ne bar su gane kama Allah dawwamamme ne, bai yiwa a yi shi ba shi. Wanda mujadala ne ko ba mujadala ba ne? Kai, wajadilhum billati hiya ahsan. Da Annabi Ibrahim ya zo ya gamu da wannan sarkin nan, sai sarkin nan na cewa shi Allah ne. Annabi ya ce kai ne Allah? Kai ka ce kai Allah ne? Ya ce eh. Sai tambaya Annabi Ibrahim, to kai waye Allahnka? Sai ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Allah na, Ubangiji na shine yuhyi, shi ke ba da rayuwa, shi kuma ke kashewa. Shi sarkin yayi nazari ya ce qala ana uhyi wa umit. Ya ce in dai rayarwa da matarwa ke bar mutum ya zama Allah, ni ma na yi. Qala ana uhyi wa umit. Shi ma ce ni ma na yi. Kaga Annabi Ibrahim bai tambaye shi ya kake yi ba. Domin cewa yana yin nan kura, Annabi Ibrahim ya gane soko ne. Shi sa tambaye shi ya kake yi, ya za ka yi nan duk baki ɗaya. Wurin mujadalan kana da hikima. In kai ya cewa ni ma ina rayarwa, ina matarwa, in za ka tambaye shi kuma wawanci zai yi. Shi sa aka cewa ba kowa ke mukabala ba. Wallahi ba kowa ba, ko ka kare jami'a, ko kai malami ne, ko kai doktor ne, ko kai kaza ne, ba kowa ke mukabala ba. Mukabala zababbu ne wanda yake Ubangiji Allah ya zaɓe. Wallahi akwai almajirin sanawi ne, amma ya shiga mukabala da doktor bai iyawa.
Allahu Akbar.
Shi hikima ne, basira ne da Allah ke ba mutane. Akwai wanda su Allah haka yi su. To amma ka je kana tambayan shi cewa wanda ka tambaye shi, wanda ka ce mai Allah ke rayarwa kuma Allah ke matarwa, she ya buɗe baki ya iya ce maka shi ma yana rayarwa yana matarwa saboda Allah. Ka je kuma kana tambayan shi ya kake yin naka. Ka san tun da yayi wanga wawanci wanda zai yafi wan. To ba ta shi a ƙyale shi, a kai shi wurin babba. Dama Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan. Wato mujadala ne ya kamata ya zama kyakkyawan mujadala. In an ce kyakkyawan mujadala ba za ka ta gyara muryan kana ce yani kana ta dariya, ai wallahi ku mutane mu ne. A ba shi ne wajadilhum billati hiya ahsan ba. Jadilhum billati hiya ahsan, ka kawo hujjan da ka sake ta, sai ka ga ya haka. Malam baka da gaskiya. Kyakkyawan mujadala ke. Amma ba wallahi mu da ku duka guda ne. Sheki ya kake? Ka ji wauta. Ana son ka bar mutanen duniya su gane dan iska ne. Kai ma ka je gare shi kana ta dariya kuna ta, ka kafa hujjan da bai iya magana. Shi sa in ka kawo yayi wawanci, ka je gaba da shi. Ka kawo yayi wawanci, ka je gaba da shi har ka buge shi. Mutanen duniya duka kowa ya gama da ganin shi. Shi sa da aka ce wajadilhum billati hiya ahsan, da Annabi Ibrahim ya tambaya Annabi Ibrahim, wane ne Allah? Shi ya ce, Annabi Ibrahim ya nuna Allahnsa.
She shi ya ce shi ma Allah ne, domin in dai wanga aikin ke mai da mutum Allah, shi ma me? Allah ne. Wa'ansu malama sun ce ya kawo prisoners guda biyu. She ya tambaye prisoner guda, kai wani laifi kai aka sa ka sarka? Misali, she ce kaman wallahi na zagaya ne, yunwa nike ji, she na zagaya gidan wa'ansu, an tuka tuwo da miya, sun shiga daki, kan su fito na doki tuwo da miyan na je na ci. To kaga irin ga barawon, don Allah kai an ce ka mai hukunci, wani hukunci zaka mai? Ka sa shi sarka, ka yi kaza, ya kai a mai wani abu ko? Wanga ya kai a mai wani abu? Ya wanga don Allah rayuwa ke kan shi ko mutuwa? Hukuncin rayuwa ko hukuncin mutuwa? She sarki ya ce kaga kai hukuncin rayuwa ne gare ka, ka cancanci kai me? Ka rayu, amma she soka mai wuka. She ce kaga wanda ya cancanci rayuwa na kashe. She kira wani kuma, kai kuma me kai? She mai she ce abin da na yi fa, kai dai me kai? Ai na kashe namiji, na kashe mata, na kashe miji, na kashe yara. Misali, wani ya shigo gida ya zo sata, ya kama matan mai satan, ya kama matan wanda zai masatan, ya mata fyaɗe. Da ya kare ya kashe mijin, ya kashe matan, ya kashe yara, ya kwashe dukiya, shi aka kama shi. Saboda Allah, Darul Hadis, in an ce ku hukunci, ya hukunci wanga bawan Allah? Me? She sarki ya ce kaga kai kowa ya dace ka mutu, amma ni sarki na rayar da kai, tafi an yafe maka. Ya ce ana uhyi wa umit. Ka san nan John ne ko? To kaga in annabi, inda wani malami zamanin gane ya ce kai wani irin magana ke ga, ai wanga ya kai, a wawa ne, ba maganan kuma wawanci da shi. Sha Annabi Ibrahim ya ce to rabbi alladhi, sha Annabi Ibrahim bayan da ya ce fa inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Ya ce to ai ranan na fitowa ina kenan, east ko? Kai kamar ya fito ina? West. She sai ya duba ranan.
Allahu Akbar.
Annabi Ibrahim ya ce ina jira. She kai yayi kasa. Shi Allah ya ce fa buhita alladhi kafar. Ta inda kai mujadala, inda kai mukabala, ka bar ka a kare dan bid'a ya ji kunya.
Allahu Akbar.
Amma kai a kare, masha Allah, mu duka dai ne. Kun shirme ne. Ku duka dai ne cikin shirme. To a kare ya kasa tashi ne, shine wajadilhum billati hiya ahsan. Wajadilhum billati hiya ahsan, bari ba ku labari. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. Sannan aka kawo Annabi Ibrahim, suka ce أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ Yanzu za a yi mujadala. Ga su ga Annabi Ibrahim, suna hagu, Annabi Ibrahim na dama. Sai suka ce Ibrahim, an yi mugun aiki, an yi ta'asa, an yi jarima, an buge alloli, kan wani ya fita, wuyan wani ya fita, an rusa kunkuru wani. To muna son mu gane suwa suka yi ma alloli wanga siyan. Kuma azzalimi ne duk wanda ya yi wannan abin. Amma an samu labari ba wanda ke zargen su, ba wanda ke aibata su cikin garin ga kai ka. Kai kana problem da su, kuma an ganka kana kai kawo. Shi yasa man fa'ala hadha bi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? To kaga sun tara mutanen duniya, ga su ga Annabi Ibrahim, yanzu za me? To daga wurin nan Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan. Shi Annabi Ibrahim aka tambaye shi, Ibrahim kai kai? Sai ya ce qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ya ce tunda su duka suna kwance, shi Annabi Ibrahim ya tashi ya taka, ya taka, shi ya ga duka suna kwance, kowa ya an gama da kowa, amma ga guda sai. Shi Annabi Ibrahim ya juyo ya ce ma sarki, sarki, amma tambaye da kuke min ya bani mamaki.
Turarraki 1000 ko 100 kowa ya fari, she wanga kurun ke saye. Ni dai a gani na, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Babban ga, tunda su duka gumaka ne kuma kun ce alloli ne, to babban su ga ba kowa yayi ba, ba ni za ku tambaya, wanga za ku tambayi. Amma sarki, baba kai ne wazirin sarki, in kun tambaye shi bai faɗi, domin ba wanda ke laifi a tambaye shi ya ce shi yayi.
Na'am, hujja.
Kun ga wayannan da suke kwakwancin nan, kun ce suna kaza ko? Suka ce eh. Kun ce suna kaza ko? Wai eh, suna ba da arziki, suna rufe asiri, suna kaza, suna kaza, suna maganin basir, suna kaza, suna kaza, eh. Sai ya ce fas'aluhum in kanu yantiqun.
Allahu Akbar.
To ku tambaye su, tunda wanda yake iya baka baka da shi, ya iya tare maka in kana kwana, in barawo dai zai sata ya tare, to ya kamata shi ya gane wayan fi da mai wuyan shi. Ku tambaye su, amma da sharati in dai suna magana.
Hujja.
Wajadilhum billati hiya ahsan. Wanga ake nufi jadilhum billati hiya ahsan. Wajadilhum billati hiya ahsan. Shi yasa za mu gani ya shiga ko bai shiga ba. A yanzu za mu gani. Da Annabi Ibrahim ya tambaye su, fas'aluhum in kanu yantiqun. Wanda suke ta sawa suna ta daddaga kai malam. Da Annabi Ibrahim ya ce fas'aluhum in kanu yantiqun, kun san me ya faru? Thumma nukisu ala ru'usihim. Shi suka yi haka. Wanda kansu ke sama fa, yanzu kan na zuwa kasa. Shi suka ce ya Ibrahim, kai ma abin ga ka san ba su taɓa magana ba.
Allahu Akbar.
Ya ce a'a, yanzu waɗanda ba su taɓa magana ba, ba su magana, su ne alloli. Sai ya ce afatabuduna min dunillah ko ma la yanfa'ukum shay'an ko wala yadurrukum. Yanzu za ku maida waɗanda ba su amfanar da ku, ba su tare cuta gare ku, kuna kai su matsayin Allah. Uffin lakum, tir da ku baba, tir. Uffin lakum walima ta'buduna min dunillah. Shi ce musulmi, afala taqilun. Ba ku da hankali ne. Malam, an ce ma sarki baka da hankali, ya shiru. Shi san ka kare muqabala da dan bid'a, shi ka ce mai baka da hankali ne.
Allahu Akbar.
Ba za ka ta rungume shi ne wai kai, akwai wani dan Najeriya ya burge ni. Ya yi mukabala da dan bid'a, da aka kare shi aka ce su yi gaisuwa, ya ce bai gaisuwa da wanda ke da aqidan cewa ana iya kai manzon Allah matsayin Allah. Ya ce ya zan gaisa da shi? Shi sa ba gaisuwa zai mai ba, zai ce masa afala taqilu.
Allahu Akbar.
Wajadilhum billati. Amma an kare, assalamu alaikum, masha Allah, wai don kowa ya gane mu duka dai ne. Ana son ka a kare a gane mu duka ba dai ba ne, ga gaskiya ga karya. Shi sa wajadilhum billati hiya ahsan nan, kai mukabala kan a kare a gane kaman wani bai da gaskiya. Shi ga kawunan su na kasa, kawunan na kasa. Yanzu Annabi Ibrahim ya yi rinjayi. Kuji, she shaidan ya zo ya musu wahayi, unsuru alihatakum, ka ku yadda, ka ku yadda alloli su sha kashi, ku bar alloli su yi sama, ku ɗaukaka su kan tafiyan Annabi Ibrahim, ku ɗaukaka su kan bayanan Annabi Ibrahim nan, in kuntum fa'ilin. Yanzu mukabala ya kare, shi aka ja ka tone rami yanzu za. To kaga daga nan duniya kowa ya ga Annabi Ibrahim ya yi me? Dan Allah ba ku ji ya ci nasara ba. Wanga shine wajadilhum billati hiya ahsan, wajadilhum billati hiya ahsan. Annabi Musa da ya je gamu da Fir'auna, Allah ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Suka yi wannan duka har aka zo aka kai shi ya tambaye Annabi Musa na mai magana, yana ta masa magana kai duba, har ya ce ma Annabi Musa wa ma rabbul alamin. Annabi Musa ya yi bayanin wannan Allah. Aka kare, ana ta mu'awara, ana ta mu'awara, ana ta mu'awara, ana ta mu'awara, har ya zo ya kai inda ya ce da Annabi Musa kai dan safi ne. Har Annabi Musa ya ce wallahi laqad alimta, kai Fir'auna ka sani ma anzala haula, ko kai ka san ba wanda ya saukar da wannan abu baki ɗaya sai dai Allah sama da kasa. Wato daga nan muke gane cewa Fir'auna ya san Allah. To shi aka yi wajadilhum billati hiya ahsan.
Wajadilhum billati ahsan shine aka taro waɗannan gumaka, aka taro masihirtan nan suka zo. Annabi Musa kuma ya zo, aka zo aka taru. Malam, za a fara. Aka ce, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Sai ce, bal alqu. Suka jefa, suna jefawa, Annabi Musa ya kuma me? Ya jefa. Ya ka kare wurin nan, na Annabi Musa ya hadiye nasu duk baki ɗaya. Yanzu da Allah gaskiya ta bayyana ko bata bayyana ba? Shi yasa ya kamata in za ka yi mujadalan nan, wanga shine ka'idan. Wajadilhum billati hi ahsan. A kare a tabbatar da cewa lalle, lalle makaryaci ya ji kunya. Amma ba wai za a kare ba ne ana ta, masha Allah, mashayikh, sheikh, sheikh, ina, ina, ina. Ya kamata ka a kare ya ji kunya, ya sha kalamai masu zafi. Ba saboda shi ba, jama'an da ke wurin nan duka baki ɗaya. Shi yasa da aka yi wannan rigiman nan, aka kare, natijan shine da Annabi Musa ya jefa, lokacin da Ubangiji Allah ya ce, qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Kai, da aka yi aka kare, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Ubangiji Allah ya ba mu labari wani wurin, na Annabi Musa ta lashe nasu duka. Da ta lashe ta kare, me faru? Fa ulqiya as-saharatu sujjada. Gaba ɗaya wanda suka zo su yi mukabala da Musa nan, duka suka faɗi suka sujjada. Annabi Musa yana mamaki, lafiya? Qalu amanna bi rabbil alamin. Suka ce mun imani da ubangijin talikai. Fir'auna zai haka, zai haka, sai suka ce la, rabbi Musa wa Harun. Ba kai ba, na Annabi Musa da wa? Da Harun.
Allahu Akbar.
Yanzu da aka yi mukabalan nan, natijan shine me? Fa ulqiya sa'aratu sujada. Amma kai kai mukabala ka kare, wai mukabalan ka na ya hada kan Tijaniya da Ahlus Sunna. A kan a kare ya kamata a gane Tijaniya makaryata, Ahlus Sunna na gaskiya.
Allahu Akbar.
Haka ake mukabala. In kaga baka yi kai wannan, to ba sa kama dama, ja jiki ka bar masu yi su yi. Kuna fahimtar karatu? To da Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan, maluma suka ce wanga marhalan nan lil mu'anidin. Wato in kun lura cikin wanga magana, ba ta Fir'auna ake ba, ta wa ake? Ta jama'an nan ake. Ta jama'an nan ake. Shi yasa Allah ya taimaka mu da baki ɗaya. To wajadilhum billati hiya ahsan. Allahu akbar. Ina son ku kabbara ma Allah. Ina son ku sake kabbara ma Allah. Ku sake kabbara ma Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Mun gama da wannan. Wal mau'izati al hasana. Wajadilhum billati hiya ahsan. Na'am. Yanzu an kawo uslubin da'awan ko? Ga al-hikma, ga al-mau'iza al-hasana, sannan kuma ga me? Allahu akbar. Kun sa abin yasa nace ku kabbara ma Allah? Allah ya gagara. Shi ce da manzo Allah, kaga bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan nan duka ba shi ke shiryarwa ba. Wannan yi za ka yi, amma bil hikma bai shiryarwa. Mau'izatul hasana bai me? Bai shiryarwa. Sannan kuma me? Wajadilhum billati hiya ahsan shi ma me? Bai shiryarwa. Me ke shiryarwa? Allah ce, inna, Malam Musa.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Yace inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Maluma suka ce nan ga a'lamun nan ba shi kan laysat ala babiha. An ce a'lamun nan, ai bi ma'ana ba Allah ya fi kowa sani ba ne. Domin aka ce Allah ya fi kowa sani, bi ma'ana wani ya sani, Allah ya fi shi sani. Amma nan ga a'lamun nan bi ma'ana Allah shi ya san wanda zai shirya. Wa'azinka ba shi zai shiryar ba, Allah shi ya san wanda zai shirya, shi wanda ya ga dama ya shiryar da shi, wanda ya ga dama kawai batar da shi. Amma wa'azinka bai komai. Wa'azi dai kai kai, ma alaika illa albalagh. Shiryarwa na wurin wa yake? Hannun Allah.
Hannun Allah. Domin inda uslubi na shiryarwa, wallahi da shanun nan da aka yanka, aka gama, aka fidda naman tsanna, sa'an nan Yahudu suka ga aka ɗauki wannan nama ko kashi aka taba gawan, gawan ya mike ya nuna wanda ya kashe shi. Ya kai wannan ranar nan ka samu mutum guda ya saba da Annabi Musa, amma nan take suka saba da Annabi Musa. Shi sa uslubi ba menene ba, ba shi ba ne. Shiryawa nawa ne ne? Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu biman dalla an sabili, huwa alladhi ya'lamu. Shi ya san shiryayye, ya shiryar da wanda ya ga dama. Shi san kaga kayi wa'azi wani ya shirya, Allah ce ba kai ba ne, ni na shiryar da shi. In kaga wani ya bata, ba rashin iyawanka ba ne, ni na batar da shi. Ya kare. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Shi kuma Allah subhanahu wataala shi ya san wa, shi ya san shiryayyu. Na'am, ja mu je. Malam Umar, ja mu je, she mun kare yau.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Insha Allah. Na'am.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Ikon Allah.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allahu akbar. Ai dama na gaya muku uslubin da'awan ko kuwa hanyoyin da'awan suna nawa ne? Fudu. بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن شاء الله ya kawo جملة اعتراضية. Ita ce me? إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Na fudu, وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Allahu Akbar.
Allah ce to ga na huɗu, na hudun.
وإن عاقبتم.
Na hudun shine وإن عاقبتم, idan an muku wani mummuna, aka cutar da ku, za ku yi ukuba, ukuba za ka rama. In عاقبتم, in za ku yi ukuba, ku rama abin da aka muku. An mare ka, za ka rama. Wato nan Allah na gaya da manzo Allah, in sun taba ku, ba na ba da dama ku rama. وجزاء سيئة سيئة مثلها. Shi sa in Umayya ya mare ka, ka rama. In Abu Jahl ya mare ka, kaka ce wai babba ne cikin tafiyan Makka, kunna mai mari shi ma.
Allahu Akbar.
إن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. Wani bai ji da'awan shine wani language guda kurin zai ji. Kaga wani language hikima, wani language mau'izatul hasana, wani language وجادلهم بالتي هي أحسن, wani language وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. Wallahi wani ya san kun rama bai yi.
Tabbas.
Wani language guda yake understand, shine me? In ya san yanzu haka, in suka san suka zo nan ga suka taba mu, 10 sun mutu. Kaka je wurin mahaukatai ne. Shi yasa Qur'ani ba abin da Qur'ani ya bari. Shi yasa na ce ku jinjina ma Allah. Wallahi akwai wani yanzu haka yana kallon ka ne. Akwai wani aka yanzu haka yana shafa ma Darul Hadis lafiya ne, don ya san in ya muna wani abu, akwai abin da zai biyo baya. Shi yasa Allah ya buɗe wannan me? Allah ya buɗe wannan kofofin. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala daga nan ya ce وإن عاقبتم, idan za ku yi ukuba ko an muku, za ku rama. Allahu akbar. فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. Allah ya ce ku rama, amma ku yi daidai yadda aka muku. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. In wani ya muku wani ta'addanci, ko ya muku wani ta'asa, ko ya muku wani iya shege, ko ya muku kaza, ku yi irin yadda aka muku, haka za ku. In an mare ka da hannun dama, in da ka rama da hannun dama da kumatun dama, kuma zafin yayi daidai wa daida. In an mare ka kana tsaye ne, kaka yi mari a faɗi.
In an mare ka kana kai ka kai ai me a faɗi. Misali ne nake muku. To daga nan za mu zo kan matsala. Akwai wata matsala mai mahimmanci ƙwarai, amma gabanin haka maluma sun ce ita wanga aya akwai dalilin saukanta, musamman babban malamin mu Ibn Kathir, almajirin Ibn Taymiyyah. Maluma suka ce in kana neman mai fassara tafsiri da Qur'ani, to in ka kai ka Ibn Kathir ka saya. Yufassiru al-Qur'an bil Qur'an. Ibn Kathir yana iya in ya ja aya ɗaya, to ayoyi ya kawo ayoyi 10 su fassara aya ɗaya. Amma duk wanda ke karatu Ibn Kathir ya san wanga magana. To shi kuma abin da yasa al'amarin Ibn Kathir ke da burgewa, shi in ya kawo nassi musamman hadith, in akwai da'af ciki, yana gamawa shi ya ishara cewa lalle akwai me, akwai da'af ciki, ko kuma a'a in ya kare sai ya kawo ya jama'a turkun nan gaba ɗaya, kamar yadda maluma hadisi ake. Shi yasa maluma suka ce shi Ibn Kathir mufassirun ne ko muhaddith, malamin tafsiri ko malamin hadisi. Kun ga yana nake ga bayanan ga yana nake cewa Ibn Kasir kaza mufassir muhaddis zai jama'a turkun nan. Yanzu haka wani na kallo na bai sa abin da yake ciki ba. A'a, shi sa shi wanga maganan gan nan ba irin nashi ba ne. Wanga maganan irin sunan Najmuddin ne, irin sunan Malam Ahmad ne. Amma shi wani yanzu haka yana Allah Allah in kai inda an dasa an rama. Shine mai wal mau'iza. Yanzu haka wani na Allah Allah wuce wurin ga. Wanga kuma da nake cewa Ibn Kathir yana kawo riwayat, ya jama'a riwayati, ya kawo aya, ya kawo ayoyi ya fassara nan. Wanga ire-ire na su wane ne? Na su Malam Latif, na su Khabbab, na su suna ganewa. Wani kana fari yana girgiza kai. Yanzu haka wani ya shiru. Shi ne Allah Allah ya kai wurin riwayan da kanshi.
Sise.
Me riwayan da kan? Riwayan ita ce ranar yaƙin Uhud. To na kuma
Allahu Akbar.
wal mau'izatul hasana ke. To ranar yaƙin Badar da aka yi yaki aka kare, an samu matsala. Sahabbai daidai 70 suka mutu. Da aka kare yaƙin, don ban so in ishe ku da yau magana, sai manzon Allah da sahabbai suka je su tattara gawawwakin musulmai a bisa su. Da manzon Allah ya bullo ya ga Hamza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Kathir ya kawo ita wanga riwaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Hamza, ya ce lamma waqafa ala Hamzata ibn Abdul Muttalib hina istushhid, ya ce fa nazara ila manzarin lam yanzur awja'a lil qalbi minhu. Manzo Allah ya ga abin da ido bai taba gani ba ya cutar da zuciya. Ba kashe shi kurus kai ba, sun bara cikinsa, suka bata kayan cikin, suka yayyanke kunnuwansa da hancinsa, suka faffasa ido. Wato muthila bih, ana ce mai at-tamthil shine bi mana a kashe gawa sha doki wuka kuma a tattaka shi. Kun san mutum ya mutu ko ya kare shi, motoci kuma suka bi kan shi tap tap suka tattaka shi. Ka san ka zo ka iske gawar na kwance ya mutu amma bai ji ciwo ba daban, ka zo ka iske ya ji ciwo kai ya fashe kwanya. Kamar lokacin da aka kashe dan uwanmu Uthman Orlando, yan Tijaniya suka kake shi daga Wanci, suka faffasa kan har kwanyan shi zubo. Tijaniya mugaye ne. Ya mutu fa suka ta buga mai dutse har kwanyan shi duka. Ina tunawa ne don ina tunasarwa ne domin akwai wayansu suna Accra, wayansu suna wani gari, wayansu suna kuma shinga abin da ya faru ba sani ba. Sai sa ana bayani wallahi mu duka ɗaya ne. Jira in aka kashe babanka aka fasa kwanyan shi ka zo ka ce mu duka ɗaya ne. Lokacin za mu gane maganan cewa mu duka ɗayan nan da gaske kake yi ko me ko kariya kake yi. Bari in an kashe babanki aka fasa kanshi aka fidda kwanya, sai ki ce mai yan darikan unguwanku mu duka guda ne. Wani abu bai same shi ba, to ko ya samu wani ba komi ba ne. In ka ga mutum na haka munafiki ne. Yanzu haka abin da ya samu sabon ga ba murin, amma muna jin zafi ko ba mu jin zafi? Wanda bai jira, wanda shi yana jira shi an mai abu ya ji zafi, in ai muku ba komai ba ne, wallahi munafiki ne. In na mace ne munafuka ce. Ya kamata in ka ji wani abin da ya taba sunna ko shekara 10 ne ya taba zuciyanka. Amma ana magana ga ai ba wai an wuce, an wuce. Inda babanka wanda aka kashe baban shi na har yanzu yana ji, Marayu ne yanzu haka suna nan suna yawo. Duk ran sanda ake bayanin ga shaga suna zidda hawaye. To jira kai in ai ma babanka haka nan. She ka ce a ni ba komi ba ne. To wurin za mu gane da gaske kake yi ko kariya ne. Hamza an kashe shi aka bata gawan. Ibn Kathir ya kawo wanga riwayan. Manzo Allah ce ya Hamza, ana bayanin zumunci kai mai zumunci ne. Ka saya bayana domin akwai dangi na da suka ki sayawa bayana. Kamin biyayya, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Sai manzo Allah ya ce wallahi, amma wallahi, amma wallahi la umathilanna bi 70 minhum makanaka. Manzo Allah ya ce kaga kai abin da suka makanga, hankali na bai kwantawa she na kashe 70 madadin mutum guda. Sannan hankali ya kwanta. Manzo Allah ya ce ba guda zan kashe ba, na kashe 70. Ran da Allah ya bani dama muka sake haɗuwa yaki, Hamza abin da aka makanga zai ma mutane 70 sannan hankali na ya kwanta. Kun san manzo Allah ya ji zafi. Kuma kun san Hamza kuma ba ƙaramin mutum ba ne. Manzo Allah ya yi rantsuwa, inji Ibn Kathir ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi wanga rantsuwan, yana rantsuwan manzo Allah ran shi bata, sahabbai kuma kowa ya ta rantsuwa, wannan ya ce ni ma na kashe 70, wannan ya ce ni ma na kashe 70, wannan ya ce ni ma na kashe 70. Insha Allah ya ce ma Jibril sauka, addinin nan da magana na ke yin shi. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Manzo Allah yayi kuka, yayi kuka. Kun san yayi rantsuwa. She manzo Allah yayi kafarar rantsuwan, ya kuma ce tunda Allah ya ce min wasbir, kai hankuri, to ni hankuri ya zama wajibi kaina.
Sallallahu alaihi wasallam.
قال ابن كثير بعد روايته لهذا الحديث. Ibn Kathir da ya rawaito wanga riwaya ya kare, sai ya ce wa hadha al-isnadu fihi da'fun. Yace isnadin wanda ya rawaito, bi ma'ana the chain of hadith, cikin wanda suka rawaito nan akwai rauni, isnadin akwai rauni. Sai muka ce limaza? Sai ce li anna ahada ruwatihi, saboda ɗaya cikin wanda suka kawo labaran na Salihu ibn Bashir al-Marwi, Salih ibn Bashir al-Marwi da'ifun inda al-a'imma. Akwai wani sunan shi Salihu dan Bashiru, aka ce raunan ne. Sai muka ce ko she ya ce eh, malumma sun raunana shi. Muka ce daga cikin malumman wa? Ya ce Imamul Bukhari. Mai Imamul Bukhari ya ce? Ya ce qala al-Bukhari munkarul hadith. Imamul Bukhari in ya ce maka munkarul hadith, in kaka Imamul Bukhari ya ce marawi munkarul hadith, wurin wani ma'ana daban ne. Amma wurin Bukhari in ya ce munkarul hadith, ya ji kunyan ya ce maka makaryaci, shi ya ce maka munkarul hadith. Shi sa Imamul Bukhari ya ce ma mutum munkarul hadith, ma'ana kazzab kenan. Imamul Bukhari kuma yana cikin a'immatul jarh wa ta'dil. To kan haka Shay Ibn Kathir ya da'afa wanga riwaya, shi ya ce amma kuma ga wata sabuwar riwaya. Wannan riwaya ya ce an yaƙin Uhud, da aka yaƙin Uhud aka kare, sai ya kasance hina kana yawm Uhud qutila min al-ansari 60 rajula. Ranar yaƙin Uhud an kashe mutanen Madina daidai 60, muhajirun kuma daidai shida, bi ma'ana nawa kenan? 66. Sai man sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce in Allah ya sake hada mu da Qurayshawa, in Allah ya sake hada mu da Qurayshawa, lanumathilanna bihim, yanda suka bata gawarwakin mun nan mu ma she mu yi haka. She ranan Fathu Makka ya kai, an kewaye Makka malam, ga Qurayshawa. She wani dan Madina, a dan wani dan Madina cikin Ansar, she riƙa takobi ya hau doki ya sheka ya komo, ga Qurayshawa sassaye, ya ce yau ba gane ku, yau ba gane ku, yau ba me, yau ba gane ku, yau ba gane ku, kun gani. Wani ya ce kun gani. Malam Qurayshawa suna haka, oh ba kyau, ba kyau. Shi Allah ya ce Jibril sauka, shi Jibril ya sauko. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. Da Jibril ya karanta manzon Allah ayan, manzon Allah ya gama sauraron ayan, ya ce ga wa'azozi, ga nasihohin Allah zuwa gare ka. Manzon Allah, me ka zabi? Ya ce nasbiru wala nu'aqib. Manzon Allah ya ce na yi hankuri, mu yi hankuri don Allah kaji. Allahu akbar. Shi Allah ce in an muku kurama yanda aka muku. Wala in sabartum, amma da za ku yi hankuri shine mafi alkhairi. Ni Allah nake ga muku shine mafi alkhairi. Shi Allah ya ce da Annabi Muhammad, kaga da Allah ya ce wa in aqabtum, damirin na menene? Damirul jam'. Fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi damir na menene? Wala in sabartum, shi ma ne. Amma shi Allah ya ce lahuwa khairun lis-sabirin, shi ma ana magana da jam'i ne. Amma shi Allah ya ce wasbir, ai da aiwo, ai misali na yau kuma misali na gajiyayyen bawa. Inda mu cikin magana tun da an fara wa in aqabtum fa'aqibu misma uqibtum bi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Ko she ya kai wurin dai bayani hankurin na, ai da cikin maganganunmu ne an ce mai wasbiru, amma shi Allah ya ce wasbir, ya zaɓi manzo Allah kurum. Me yasa? Saboda yana matsayin su duka. Masha Allah. Ka kusa amma baka kai ba. Na amma lissa saboda shine jagoransu, shine abin koyi. Allahu akbar. Allah ya san yadda suke son shi, Allah ya san yadda suke mai biyayya. Shi yasa maimakon Allah ce ku duka ku yi hankurin nan, shi Allah ya ce da manzo Allah, Allah ya fitar kansu ya ce kai manzo Allah wasbir, kai hankuri. Shi manzo Allah ya ce na hankuri don Allah ko da dai saura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya yi haka ne ya zabi shi kade, sabai suka yi kwaikwayo da shi don ya gwada mana yadda sabai ke ƙarfi ma manzo Allah mai biyayya. Wasbir, manzo Allah ce na hankuri. Gaba su suka ce mu ma mu duka mu yi hankuri. Shi Allah ce wa ma sabru, ka karanta mi wurin na Malam Musa.
وما صبرك إلا بالله.
Wa ma sabruka illa billah. Allahu akbar. Hakuri ba wasa ba ne, yana da ƙarfi. Shi Allah ya ce ma wasbir, ya ce ka yi haƙuri, wa ma sabruka, kuma hankurin baka iyawa. Wallahi ba wani gwani mai hankuri, ba wani gwani cikin iya hankuri. Shi Allah ya ce da manzo Allah zan gaya maka kai hankuri, kuma baka yi kai hankurin shi da taimako na. Zan taimaka maka ka yi hakurin da zaka zama misali har ranar tashi alkiyama.
Allahu akbar.
Amma kamar manzo Allah ya ce eh Allah, wai al'amarin ga ya zan yi hankuri? Allah ya ce wa ma sabruka illa billah. Ka bar ni yanda za ka yi hankurin da strategy hankuri yana hannu ni Allah ne. Sannan sha Allah ci gaba ya ce musu Malam Musa
ولا تحزن عليهم.
ولا تحزن عليهم، تفسير من التفاسير وتفسير يقول لا تحزن عليهم أي بمعنى لا تحزن على الكفار. Kaka samu bakin ciki game da wa'anga kafirai, domin kun san kafirai na kafirci, mushrikai na shirka, musulmi dai musulmi na ƙwarai, mutumin ƙwarai abin na damun shi. Insha Allah ce kaka samu damuwa. Kafircin da suke yi suna saba min da abin da suke yi, kaka samu kaka yi bakin ciki. Wala tahzan alaihim, kaka yi bakin ciki. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun, ko kuma wala taku fi dhiq mimma yamkurun, kaka shiga cikin kunci don makirce makircen da suke yi. Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul wala tahzan alaihim. Manzo Allah ina rokonka, la tahzan alaihim, kaka yi bakin ciki kan mutuwan su Hamza da Mus'ab da su wa'annan wakil. Kun san mutuwan su akwai damuwa. Allah ya ce ni ina baka haƙuri don Allah. In Allah baka haƙuri akwai jin daɗin da ya kai wannan. Wannan hankurin da Allah ya bashi kurun wannan farin ciki ne ga Annabi Muhammad. Shi ma tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Duk wani makirci da suke yi kaka bar wannan makirci ya saka cikin bakin ciki, ya kuntata maka rayuwa. Na'am, kamar mazala na tambaya Allah ne, ya Allah to ya zan yi, me zai faru? Na'am.
ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Na'am, kaka kasance, kaka sa kanka cikin kunci da damuwa Mimma yamkurun, game da makirce-makirce da suke yi. Saboda ni Ubangiji Allah,
إن الله مع الذين اتقوا.
Wayanda suka ji tsoron shirka, suka ji tsoron bid'a, suka ji tsoron kafirci, ni Ubangiji Allah ina tare da su. Kai manzo Allah, kai ne jagoransu. Sahabbai duka kuma sun muku biyayya. Kar ku ji tsoron makirci da da su muku. To ya Allah, in dai ka ce mu kwantar da hankali, kar mu samu damuwa, ya za a yi? Ya ce ina tare da ku. In ni Allah ina tare da ku, ba wanda zai muku makirci. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun.
Allahu Akbar.
Inna Allah ma'al ladhina ittaqaw. Tunda kun yi takawa, kun kama Allah, kun nisanci shirka, kun nisanci bid'a, kun nisanci maulidi, kun nisanci iya shege gaba ɗaya, to ni Allah na tare da ku. Ba makircin da zai iya ku. Sannan kuma me?
والذين هم محسنون.
Wallazina hum muhsinun. Sannan kuma ina tare da waɗanda ke muhsinun, ai bi ma'ana yuhsinuna fi ta'atillah. Wanda suka kai matuka wurin kyautatawa wurin bautan Allah. In da su yi sallah, sallah mai kyau. In da su yi azumi, azumi mai kyau. In da su yi aure, aure mai kyau. In da su yi jana'iza, jana'iza mai kyau. In da su yi aikin haji, aikin haji mai kyau. In da su yi umra, umra mai kyau. In da su karanta, bi ma'ana yutqinuna fi kulli shay. In ka ga an ce mutum na kyautatawa cikin addini, ta wurin biyayyan Allah ne. Allahu akbar. Mun kai ƙarshe. She wata sura za ta biyo baya? Tukunna, tukunna. Allah ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi, ko ba haka? To yanzu an ce in an maka ka rama daidai. Shi yasa wato daga nan mun gane cewa ramawa yanda aka maka, ramawa yanda aka maka wajibi ne. Daidai da yanda aka maka menene? Wajibi. To shi yasa in mutum ya maka, ya yi ma wani bulala har ya mutu, shi ma bulala za mai har ya me? Har ya mutu.
Sise.
In mutum ya rabka ma wani sanda bayan keyansa ya mutu, shi ma za a rabka masa sanda har ya me? Ya mutu. To shi ke. Ai in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. To ga kuma tambaya na, zan tambaye ku, ku sake bani jawabi. Ramuwan dole ne yanda aka yi muku haka ne ko? Yanda aka maka haka zaka rama. To misali, wani ne ya kama yariya, yariyan shekara 7 ko yariyan shekara 5, she amfani da ta kashe ta.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
A kaji.
Sise.
Bayan ku kabara, she ku kawo jawabi ko?
Ya shiga.
Kuma Allah ce in aqabtum, wani yayi ma yariya shade, yariya 4 years, Allah kiyaye, she kashe ta cikin shaden. Kuma an ce yadda me shi yayi haka shi ma za mu. To ku kuma kun ce haka ne. To yanzu yanga ya zai?
Sise. Shehul Bayan.
Kun san abin da yasa irin masailin ga ke fitowa? Saboda in ba mu hallale irin wangan mas'alan ba, she mushrikai wawaye ko kuma irin kafiran ga, she ce, aha, wa mu Qur'an no si sai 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 sai. Aha, na sai sai esi sai nso a sai ne ya bayar. To mu no za mu yi bayani. In ba ka ba ka je ka samu matsala. Kaga wanga in ma maka bayani ba da an kai wanga in an maka tambaya kaga yadda kai shiru haka za ka yi shiru. In kai shiru ga gaban kafirai ai fa buital lazi. Ko ba? Maluma suka ce eh, mumathala wurin qisas wajibi ne. Shaide cikin abin da Allah ya haramta. Shaide cikin abin da Allah ya mi. Wani yayi zina da yariya ya mata shade ya kashe ta. To zina haramun ne, wurin ramuwa bai yi wa a rama da irin wannan haramun. Wani ya shayar da wani giya, ya sa mai giya, ya dura mai giya har ya kashe shi. To bai yiwa wurin kashe shi, shi ma mu dura mai giya har ya me? She a mai tunda ya kashe ne. To ai mun san hanyoyin da ake kashe, ko ba ka ba? Sannan shi hanyar da ya bi ya kashe nan mummuna hanya ne. Allah ya haramta, wala taqrabu zina Ko ba ka ba? To bai yiwa kuma a zo za a doki haramun ga tabbatar da hukuncin Allah. Tun da kashi dai, a yanzu kan ce a kashe, don Allah ko kai baka san da kashe ba. Yanzu fast fast sha wani hanya yi me a kashe shi. Shi yasa hudud yanda kai haka za yi. Amma in mutum abin da ya yi ya kashin nan, jinsin wannan abin na haramun ne, bai yiwa a ce wai tun da ya yi shade da ita ya kashe shi ma a zo a samu wani ya kwana da shi ya kashe shi. Ya yi. Aha. Shi san kafir ya tambaye ka, shi ka ce eh, abin da sa ba ya kwana da shi, Allah ya haramta zina. Allah ya haramta me? Zina. Sannan wannan za kwana da shi kuma shade za mai. In za mai shade kuma za yi liwati ne. Liwati kuma mugun aiki ne. To ya za a yi sha ce kashi bai da wuya, mun kashe shi, ya sa mai igiya sha kashe shi. To amma in mutum ya shaƙe mutum ya kashe, in za kashe shi me za yi? In mutum ya sa ma wani takobi ya kashe shi, in za kashe shi me za yi? In aqabtum fa'aqibu bimithli.
Allahu Akbar. Allah saka. Amin.
Yayi ko bai ba? Wallahu ta'ala a'lam. Mun kawo ƙarshen Suratul Nahl, she ina kuma Malam Umar jamuje.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا
تتخذوا من دوني وكيلا.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين
وجعلناكم
وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
وإن أسأتم Allahu akbar.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allahu akbar. عسى
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allahu akbar.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Ikon Allah.
فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
إنسان.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allahu akbar. Gaskiya Qur'ani na da daɗi. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Suratul Isra. Allah ya buɗe ita wanga suran da ƙarfaf da wato sarkaka shi Ubangiji Allah ya ce subhanallah. To sabon sati Suratul Isra insha Allah. Shekaran jiya muna gamawa, muna gama karatu nan ko jiya. Wani ya ce malam, polytank nan ni na sai guda ya zama sadakatun jariya ga iyayenmu. Ce malam ina son kuma ya za ku sha mamaki har kasan Najeriya. Har kasan Najeriya. Wani ya ce malam kuɗin ga da na aiko ba nawa ba ne, Najeriya wata ta ce a sai polytank nan iyayenta sun rasu a sa Darul Hadis lada ya kai zuwa gare su. Manzo Allah ce idza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin. Shi ce me? Sadaqatun jariya. Indai mutum guda mace ta sai ita kade, don Allah ga mu nan nan ba ku bar kan mu tashi mu ma mu sai guda. Wallahi duba in muka tara 5000 mutane da yana kenan 50 kenan ko 100 100, gobe mun sai guda mu kawo nan insha Allah. Allahu akbar. Ina jiran wanda kuma dai sai Mamman shi ko baba, amma ina son zaman mun ga wani da mu tara 100 daidai 50, amma mutum guda wanda zai fara buɗe mana ƙofa. So idza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin, shay manzo Allah ya ce mai sadaqatun jariya. Allahu akbar. Wa zai buɗe mana ƙofa? Allahu akbar. Ya ba da me? Ya ba da me? Kai Hausan da kyau mana mu gane me bayar 100 din ko dai polytank. Allahu akbar. Allahu akbar. Ga wani shi ya tako ya kawo abin shi. Ku kabbara ma Allah. Allahu akbar. Malam don Allah ku taso ku muna na Uthman bin Affan, ka ku bar mu ji kunya yau, ku bar mu sai abin. Masu kulli ku ce ma kanka yau kullin ka ka ji kunya. Allahu akbar. Na'am, ku motsa, ku motsa. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Kira ya ka taga musu shi ya kai sannan mu tashi. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت، من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Allah ce ku bayar gabanin mutuwa ya zo. Ina tune da muna in an ce a bayar gabanin mutuwa ya zo, wallahi ban kafara. Baba tana cikin wanda suke fitarwa su bayar, kuma shi da kanshi ke takowa. To muna jan irin wanga ayoyin saboda irin ranan da ya cika da babatan nan. Saboda Allah yanzu kuɗin da babata ya bayar ba yau ladan zai kai gare shi ba ne? Insha Allah. Shi sa ina roƙon ku, nawa muka samu kuɗi? Allahu akbar. Mun samu 13. To ga kuma ga wani zuwa nan. Don Allah, mu in akwai wanda zai rage muna, mu je hanya mu rage 500, wani ya rage muna da 1000. Na san cikin masallacin ga akwai wanda zai ce, "Malam, ni na rage da 1000." Akwai wanda zai rage da 500. Akwai masu ƙarfi suna nan, Allah ya ba su, Allah ya rufa musu asiri. Polytank masallaci da mu yi na masallaci, mu yi na unguwa, mu kai wani ko bus stop. Unguwan Ababun nan, unguwan Ababun nan, da ikon Allah, duk inda ba ruwa, insha Allah, shi mun kai ruwa wurin. Ɗaya mu yi wanga alkawarin. Mutane da yawa sun ɗau alkawari suka ce, "Malam, she mu yi boreholin nan." Shi sa da an kawo, in ka san lungun unguwanku jidan ruwa ake yi, to she ka zo mu je wurin nan, a je a tone boreholin nan, ya so a ja pipe ne shiga gidan kowa. Mun gane? Shi sa bayin Allah, kowa ya sa hannunsa aljihu. Muna neman wanda zai ba mu 1000, wanda zai rage muna da 500. Ku taimaka fi sabilillah min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Bayar gabanin mutuwa ya zo. Na malati, mun samu 14,400 Ghana cedis. Wa zai cika mu samu 2,000 Ghana cedis? Allahu akbar. A'a, ku kabbara ma Allah. Allahu akbar. Wa zai cika a yi 2,000 gaba ɗaya? Daga hannu ce, "Malam, na cika, ko bashi ne mun bi ka." Allahu akbar. Allahu akbar. Ku sa hannu aljihu bayin Allah. Wanga aikin ba wanda zai muna she mu 'yan Darul Hadith, kuma da taimakon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabi, kawo mana kuɗin mu, ka sai kana ta fira wurin. Masu 500, masu 50 cedi da kanana kanana, ko ba ku da 1000, kowa ya sa hannunsa aljihu, almajiran nan. Kowa ya sa hannunsa aljihu. To ga sahabi na kawo. Allahu akbar. Ku taimaka fi sabilillah. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan waɗanda suke saurara mu kai tsaye kuma kun iya ku tura muna da kan mobile money. Mu ci gaba da taimakon masallaci, mu ci gaba da aikin Allah. Ranar da muka shiga cikin ramin kabari, Allah ya kawo ladan zuwa gare mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Kowa ya saka hannunsa aljihu, wanda zai iya ɗauki nauyi. Bayan nan, kun ga kan hanyar nan, inda ka je wurin masallaci gidan Yakubu Zango nan, akwai polytank wurin nan. Ka iya gobe da safe ka kawo, ka karbo guda ka kawo. Akwai 10,000 liters. In ka je wurin na 10,000 Ghana cedi, ka karbo shi ko ka aje muna nan. Akwai mazaje ko ba mazaje? To Allah ya saka da alkhairi. Ga shugaban wa'azi. Sarkin sunna ya rasu, ga shugaban wa'azi kuma.
Allahu Akbar.
Akwai shugaban wa'azi, akwai sarkin sunna. Ya kamata mu nada sabon sarkin sunna ko? Ko dai ka nada? Mun nada insha Allah. Kuma ba zai zama fada ba. Insha Allah mun nada cikin kwanciyar hankali. Allahu akbar. Ga wani da muka ce a cika shi ya ba, sarkin wa'azi ya ba da 400 Ghana cedis. A sauran 200 mu je 2000 kenan ko? To ku sa hannu fi sabilillah, ku taimaka. Ba wanda zai wanga aikin ga she Jama'atu Ahli Sunna. Ga wani ya jefo nashi, ku saka hannu aljihu. Allah taimaka, Allah saka da alkhairi. Sauran ɗaya, Allahu akbar. Saura ɗaya, wa zai bayar mu tashi? Khitamuhu. Na'am. Wa zai ba mu ɗayan? Shikenan mu yi wa akhir. To ga wani, Allahu akbar. Ai samari da kake ganin sun nan fa akwai energy tare da su. To Allah ya ji kan babata, Allah ya yafe mai, Allah ya sa shi gidan aljanna, da malummanmu da dattawanmu waɗanda suka rasu nan masallaci da waɗanda ba nan masallaci ba, duk Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية.
Allahu akbar. To kaji aka ce wa waritha Sulaimanu Dawud. Ga jikan Baba Atta ya ba da 200 Ghana cedis. A kabbara ma Allah. To Allah jikansa, Allah sa ya huta. Basha kenan ko? To Allah ya Basha, kai ma Allah maka albarka. Allah maka albarka. Baba Atta Allah ya yafe mai, Allah sa shi aljanna. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.